رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka.
قد عرفا فرحان ففيه زكا.
Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, Allah ji kansa da rahama, yake cewa idan Allah yana son bawansa da alkhairi, sai ya saka masa halaye guda uku: ya zamanto mai fahimta ga addini, da kuma gujewa duniya, da kallo zuwa ga aibukansa. Wannan magana tana cikin littafin Az-Zuhud na Ibn al-Mubarak, kamar yadda mai littafin At-Tuhaf bil Ma'thuri an Salaf ya kawo. Allah kai mana baiwa da waɗannan halaye masu kyau. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
To aka kalla, menene hukuncin macen da ta mutu ana bin ta azumi, danginta ba musulmai ba ne, yaranta kuma ƙanana ne, amma mijinta da danginta musulmai ne, shin za su iya rama mata wannan azumi?
To, azumi na Ramadan yana wajaba ne akan wanda yake da iko, wanda ya cika sifofin da aka faɗa. Idan sai wani uzuri daga cikin karɓaɓɓun uzurai na shari'a suka bijiro wa mutum, sai ya mutu, sai ya sha azumin, kuma sai ya zanto har izuwa lokacin da ya mutu dama ba ta zo masa ba irin damar da take zuwa wa musulmi ya yi azumin, to ba wani ramuwa a kansa, tunda dama ai wajabci yakan tabbata ne idan ya zama akwai ƙudura da iko. Ala sabilil misal, mutum ne ya kwanta rashin lafiya sai ya sha azumi, sai ya mutu a Shawwal, to ba kuma zancen arama masa ai, tunda sanda azumin sanda watan ya kama baya cikin waɗanda tilas sai sun yi. Kuma lokacin tilas ɗin ramawar shine ragowar watannin da suka rage kafin dawo wani Ramadan ɗin, to kuma bai rayu zuwa wannan lokacin ba, ba zai kuma iya ramawa bayan ya mutu ba. At-taklifu mimma la yutaqu mustahil. Amma idan misali mutum ya sha azumin saboda uzuri na shari'a, ce ta haihu ko tana jinin al'ada ko mutum ne ya yi tafiya, to sai kuma ya zanto azumin ya ƙare, an yi Shawwal, Zulƙa'ida, Zulhijja, Almuharram, Safar, kuma duk yana da dama, ba a halin tafiya yake ba, ko yana da lafiya, ko ba maganar shayarwa ba ce, ta haihu kuma ta samu lafiya, sai mutum bai rama ba har sai ya mutu. To anan ne malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce sai dai a ciyar a madadin ramawa, wasu kuma suka ce sai a rama, sai a rama masa. Wanda kuma zai rama masa shine waliyuhu. Man mata wa alaihi saumun sama anhu waliyuhu. Duk da cewa su malamai sun yi tawilin wannan a matsayin azumi na rantsuwa ko na bakance wanda mutum ya yi Allah alƙawari, amma babu laifi ya zanto shi ma azumin na Ramadan ya shiga ciki, tunda shi ma bakancen ai wajibi ne, shi ma Ramadan ɗin wajibi ne. Amma a riƙe a kula, dole sai in mutum ya samu damar ramawa kuma bai rama ba. In bai samu damar ramawa ba kuma sai ya zo ya mutu, to ba maganar a rama masa. Wallahu alam.
Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا.